Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Bintu Gantalalliya kashi na 10. A shirinmu da ya gabata mun tsaya inda muka ji Sadiq. Rungume Khadija yana ta yi mata godiya, "Sister, I'm out of words. Wallahi kin taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ba dan ke ba, Allah kaɗai ya san halin da zan shiga nan gaba." Kallon shi ta yi ido cikin ido ta ce, "You deserve, brother. Idan ban yi maka ba, wa zan yi wa? Ka gode wa Allah, sannan ka gode wa Usman, small daddy, da friend ɗin shi Saifuddin." Sakin ta ya je har gabansu yana ta godiya. Saifuddin ne ya dakatar da shi, "Wannan ba komai bane yaya. Yanzu an riga an zama ɗaya. Fatanmu shine Allah ya kiyaye gaba. Sannan shawarar da zan baka yanzu, ka dage da addu'a. Dan yanzu ba mu san irin sharrin da mahaifiyar Bintu za ta ci gaba da binka da shi ba. Sannan tun da baka da wani aiki, ina neman alfarma ka bani gidan gonarka na nan garin. Zan dinga kula maka da shi tunda ni ma bani da aikin yi, na samu abin yi nima. Gidajen kuma a samu wasu a basa haya, kaga a hankali za ka mai da arzikinka." Amincewa Sadiq ya yi, ya kuma nuna jin daɗin shawarar da ya bashi. Nan Saifuddin ya gabatar da Usman a gunsa akan maganar auren Khadija da yake sanyi. Ya ji daɗin hakan, amma ya ce za su yi magana da ummansu. Sallama suka yi musu, Sadiq ya raka su har bakin gate yana ta musu godiya. Ko da ya dawo cikin gidan ya samu Khadija tana sallah. Da ta idar ya tambaye ta sallar me take yi. Dan ba lokacin sallah ba ne, ta shaida mishi sallah ta yi, ta sake miƙa godiya ga Ubangiji. Sannan ta neman musu tsari da dukkanin masu neman su da sharri. Daɗin haka ya ji, shi ma ya je ya ɗauro tashi alwalar ya yi sallah. Ya miƙa godiyarsa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. "Yaya, ka ga yadda Allah yake ikon shi ko? Ka duba ka ga tun ba a je ko ina ba har Allah ya fara saka maka. Ai dama Allah ba azzalumi ba ne, kuma komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Yanzu ita gashi ta fara zaucewa. Me ribar ta anan?" Dariya Khadija ta ce, "Ribar ta shine ta haukace. Ai wallahi kaɗan ta gani, saura wannan uwar tata." Ta faɗa tana dariya sosai. "Ya yanzu tunda an riga an gama komai, ya kamata mu tattara mu koma gida mu sanar da Umma. Ni ma tunanin da nake yanzu kenan. Mu yi sallar isha sai mu tafi ko?" Ta amsa da to. Suna yin sallar isha'i suka shirya suka tafi gidan Umma. A kan sallayar ta suka same ta tana wuridi. Sai da suka jira ta ta idar, bayan sun gaisa ne Sadiq ya kwashe komai da komai ya faɗa mata, babu abin da ya ɓoye mata. Salati Umma ta yi haɗi da kukanta. "Sadiq, kai kuma irin taka jarabawa kenan. Allah ya saka maka, ya yi maka sauyi da mafi alkhairi. Ke kuma Khadija, Allah ya yi miki albarka, ya baki ladan ceton ɗan uwanki da kika yi. Tabbas zaman mu da ke ba ƙaramin alkhairi ba ne, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Khadija, ba na son aurenki da wannan yaron Usman." Daga Khadija har Sadiq suka yi saurin kallonta da sauri. Sadiq ne ya daure ya ce, "Amma Umma, saboda me? Na ga ai ya ce ya tuba ya yi nadama. Kuma wallahi Umma da gaske yake, na yaba da hankalin shi." Sadiq, dama tun kafin ku zo min da wannan maganar, na yi niyyar raba Khadija da shi. Tun bayan tafiyarta gidanka. Na sa Malam Liman ya yi min bincike a kan shi. Ashe yaron manemin mata ne. Ya lalata yaran mutane da yawa, a ƙarshe ya koma bin wata matar aure, wacce take masifar ji da shi. Kuɗi kuwa ba ta jin su, ko nawa ya buƙata ba shi take. Sai da kuka faɗa min yanzu na gano ashe Bintu ce matarka. To gaskiya Khadija ta auri wanda ya yi lalata da matan banza ba. Ko ma ba haka ba, ya yi tarayya da matar yayanta a waje. Wannan maganar kawai a ajiye ta, abin da ya yi Allah ya biya shi, sabida a yi haka dama Allah ya haɗa su, amma ni gaskiya ba na son maganar auren shi da Khadija. Gaba ɗayansa abin da Umma ta faɗa ya shige su, sai dai Khadija ba ta ji daɗin haka ba, saboda ta yi mishi alƙawarin in dai suka shawo kan matsalar za ta aure shi, yanzu kuma da wani ido za ta kalle shi duk irin ƙoƙarin da ya yi? Sadiq ne ya yi magana wadda ta dawo da ita daga tunanin da take. "Haka ne Umma, sai da kika faɗa na gane hakan nima. Shi kenan, wannan ba wani abu ba ne, ni zan same shi na yi mishi bayanin yadda ya kamata." Khadija dai bata ce komai ba. Umma ta ce, "Tun da rana suka aiko min an yi haihuwa bare, ban samu na je ba sai yanzu. Ga abinci can Khadija, ki je ki ɗauko muku. Sai na dawo." Ta faɗa tana miƙewa. Har Umma ta fita Khadija bata motsa daga inda take ba. Don tun da Umma ta yi maganar rabuwarta da Usman ta ji duniyar ta daina yi mata daɗi. Sadiq ne ya lura da hakan, gab da ita ya matsa ya mintsini ƙafarta, ta yi saurin ɗagowa. "Sabida Umma ta ce ba za ki auri Usman ba shine hankalinki zai tashi ko?
Sun koyar da kai ta yi, bata san sanda hawaye suka zubo daga idanuwanta ba. Subhanallahi Khadija, kada ki ce min soyayyar Usman ta shiga zuciyarki. Ya faɗa a gigice, a hankali ta fara magana. Yaya, ban taɓa jin ina son Usman ba, tausayinsa nake ji. Da kuma alƙawarin da na yi mishi, yaya Usman yana so na sosai. Ba ka tunanin idan ya rasa ni zai iya komawa gidan jiya? Ki kwantar da hankalinki sista, ni zan yi wa Usman bayani yadda zai fahimta. Ni ma sai da Umma ta faɗa na ga bai dace a ce kin auri wanda ya tarayya da matar da nake aure a da ba. Ki yi haƙuri, kuma ki ta addu'a Allah ya kawo miki wanda ya fi shi. Kin ji sista na? Gyaɗa kai ta tana share hawayenta. Ta miƙe ta nufi kicin ta ɗauko musu abinci suka ci. Bayan kwana 2 Sadiq ya nemi Usman ya yi mishi bayani kamar yadda ummansu ta ce. Haƙuri ya riƙa bashi tare da nasihohi. Duk daren Usman bai yi mishi daɗi ba, amma ya ji daɗin yadda Sadiq ya yi mishi bayani. Bayan sun rabu ne Usman ya je ya samu abokinsa Saifuddin ya yi mishi bayanin yadda suka yi da Sadiq. Abokina, ka ga abin da nake faɗa maka ko? Wani lokacin sai ka ga kamar baƙin ciki nake maka. Yanzu mai bin mata ya amfane ka. Gashi dai ka tuba ka daina, amma ko ina shaidar da ake bayarwa a kanka. Kullum ina maka faɗa kai kana ganin ai waye waye, ga irin ta nan ai. Kana ji kana gani yanzu abin da bai fi ƙarfinka ba sai ya so ya fi ƙarfinka. Sa'ar kama bai ƙwace motar da kuɗaɗen da Bintu take baka ba. Ka yi haƙuri kawai, dama ba komai mutum yake samu a duniya ba. Wannan ya isa ya ƙara koya maka hankali. Kuka Usman yake yi sosai ya ce, wallahi Saifuddin ban taɓa nadamar sheɗancin da na yi da mata ba sai yau. Gashi dai na tuba har ga Allah, amma mutane ba su daina jifa na da wannan sunan ba. Yanzu ina ji ina gani na rasa Khadija, yarinya mai hankali da tunani ga iya magana. Lallai rayuwata ta zo ƙarshe. Ya sake fashewa da kuka. Saifuddin ne ya jawo shi ya tararrashinsa yana sake yi mishi nasihohi har ya samu zuciyarsa ta fara hucewa. Bayan wata 4 Khadija ce kwance kan cinyar Umma tana tsefe mata kai. Sadiq ya shigo a gajiye, sallama ya suka amsa suka yi mishi sannu da zuwa. Umma ce ta ce, to yaya kasuwa? Daga gani yau ka gaji. Da yake ya sa haya a gidajensa. Kuɗaɗen kuma ya fara kasuwanci a kasuwar Kwari, don yanzu shagunansa biyu babu abin da baya siyarwa danginsa atamfofi da les, mayafai har ma da takalma. Kuma abin ya karɓe shi sosai. Eh wallahi yau na gaji sosai. Dariya ta yi ta ce, to ai sai ka watsa ruwa ka zo ka ci abinci. Sauke numfashi ya ce, ai Umma sai na fara ci wankan nan zai samu. Dariya ce ta ƙwace wa Khadija, yayo kanta zai buge ta ta ɓoye a bayan Umma ya ce, Umma yarinyar nan fa nema take ta rena ni. Dariya Umma ta ce, a to ba dole ta rena ka ba, ka fito da mata ka yi aure kaƙi wai kai tsoro. Shiru yayi bai ce komai ba don shi a duniya ya tsani a yi mishi maganar aure. A ƙarshe ma ya tashi ya bar musu falon. Khadija ta sake kwashewa da dariya. Umma ta yi mata nuni da ta daina ta ce, na yi shiru. Washe gari Sadiq zai fita kasuwa, Khadija kuma bata tashi bacci ba. Umma ta ce, Sadiq ni ko ina so mu yi wata magana in ba sauri kake ba. Gyara zaman sai ya ce, haba Umma ba komai, ai duk sauri na na tsaya na ji uzurinki. Ita ma gyara zamanta ta yi ta ce, Sadiq ina so ka buɗe kunnuwanka sosai ka saurare ni. Kaga kai kullum girma kake babu aure. Nayi na yi da kai ka fidda mata kaki. Na zaɓo maka cikin 'yan matan unguwar nan ka ce ba ka so. To ni yadda na fuskance ka, tsoron kada abin da ya faru da kai ya sake faruwa kake. To na yanke hukuncin haɗa ka da Khadija tunda ita ma ta ki tsaye da miji. Dan ba zai yiwu mu yi ta jerawa da ku a gida ɗaya ba. Shekarunku suna ta tafiya, bare ma kai. Tunda ya ji ta ambaci Khadija ya ji kansa ya ɗaure, ɗagowa ya ce, Umma na ji duk batunki, amma wace Khadija kike nufi? Au, wace Khadija ka sani bayan ta gidan nan? Khadija dai Khadija nake nufi. Ita nake so ka aura, dan na ga babu macen da ta dace ka aura in ba ita ba. Kai ma hankalinka ya fi kwanciya, tunda dai tsoron matan kake. Khadija kuwa ba za ta taɓa cutar da kai ba. Shiru yayi yana nazarin maganar Umma kafin ya ce, to Umma Allah ya tabbatar da alkhairi. Daidai lokacin Khadija ta fito daga ita sai sleeping dress. Gashinta duk ya tashi, kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kansa. Dan duk rabin cinyarta a waje yake. Kusa da Umma ta je ta zauna ta ce, yaya ina kwana? Bai kalle ta bai ce, lafiya lau Dije, an tashi? Hamma tai ta ce, eh yaya har za ka fita ne? Ya amsa da eh, yana faɗa ya miƙe ya ce, Umma na tafi sai na dawo. Ya fice kafin su ce Allah ya dawo da kai lafiya. Khadija ce ta kalli Umma ta ce, Umma ya na ga yaya wani iri ne yau? Ko dai zancen da baya so kika yi mishi? Kallanta ta yi ta ce, ƙwarai kuwa Khadija. Abin ya isa haka, ke ma ki nutsu ki saurare ni na yi miki bayani.
Gyara zama ta yi ta ce, "To Umma." Umma ta yi mata bayani kamar yadda ta yi wa Sadiq. Kukan shagwaɓa Khadija ta sa, "Umma, ni gaskiya ba zan auri yayana ba. Ta ya ma zan kalle shi a matsayin miji? Ni dai Umma, dan Allah ki bar wannan maganar. Idan auren kike so ne, Allah zan fito da miji very soon. Amma yanzu ni a ce na auri yaya?" Ta sake rushewa da kuka. Umma ta jawo ta jikinta. "Haba autata, yanzu ba kya so ki taimaki yayanki? Kin ga fa duk duniya kin fi kowa shakuwa da shi. Ke kaɗai za ki zauna da shi tsakani da Allah. Kin ga dai yanda ya sha wahala a baya. Shi yasa yake tsoron sake auren, amma idan ke ce na san ba zai ji komai ba. In kuma kin fi so ya sha wahala, shi kenan sai ya auri wata." Da sauri Khadija ta rufe bakin Umma. "Umma, na amince, ba na so na sake ganin yaya a irin wannan halin. Zan aure shi Umma." Umma ta rungume ta tana, "Allah ya miki albarka Khadija, na ji daɗin maganarki." Ita ma ƙara maƙalƙale jikin Umma ta ce, "Umma, dan Allah zan je gidan su Hauwa anjima." "Au, za ki je ki bata labari ko?" Rufe fuska ta ce, "A'a Umma, mun daɗe ba mu haɗu ba ne." Taɓa baki Umma ta, "To ai ba ni za ki tambaya ba, ki yi wa yayan ki waya. In ya bar ki sai ki je, in ya hana ki ba ruwana." Turo baki ta ce, "Kai Umma, ni dai dan Allah ki ce in ji, ba sai na wani gaya mishi ba." Tashi Umma ta ce, "Ai kuma sai ki." Ta tafi ta bar ta a wajen. Ba yanda ta iya, dole ta kira shi don tana son zuwa gidan su Hauwa. Ɗaki ta shiga ta ɗauki wayarta ta kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, "Dijangala, ya aka yi?" Kasa cewa komai ta yi sai da ya sake magana ta ce, "Yaya, dama Umma ce ta ce in tambaye ka, ina so zan je gidan su Hauwa." "A ina ne gidan?" "A ‘'Yan Kaba ne." Zaro ido ya ce, "Yanzu har ‘'Yan Kaba zaki? Gaskiya ban yarda ba." Cewa ta yi, "Don Allah yaya, ba zan daɗe ba." "To na ji, ki je, amma idan kin yarda ki zauna har sai na tashi daga kasuwa in biyo na ɗauke ki." Da sauri ta ce, "Na yarda." Suka yi sallama, ta kwasa da gudu ta je ta faɗa Umma. Umma ko ta ji daɗi da ta ji ya ce zai zo ya ɗauke ta. Shirinta ta yi tsaf, ta ci kwalliyarta cikin riga da siket na atamfa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ga ƙamshi da take kamar wata amarya. Umma ta yi wa sallama ta fita sai gidan su Hauwa. Tana shiga suka gaisa da antin su Hauwa, ta shiga ɗakinsu, tana shiga ta samu Sadiya ma tana gidan. Aiko suka kwashe da ihu, Hauwa ta ce, "Shine ko ki faɗa mana zaki zo?" Zama Khadija ta ce, "Ai idan na faɗa miki ma ba yarda zaki ba." Ta juya wajen Sadiya ta ce, "Inye su Sadi baby, ashe kina nan. Wallahi ni ma ban daɗe da zuwa ba. Kin ga kamar haɗin baki." Suka kwashe da dariya. Suka sha hirarsu, Khadija ta ba su labarin haɗin da aka yi musu da Sadiq. Dan dama ba ta da aiki sai ba su labarin yayanta. Suka taya ta murna sosai. Hauwas ta ce, "Waye ga su DJ a gidan Sadiq? Ana yin first night. Shi kenan za ta ƙara jin tsoron shi." Sadiya ta ɗora da, "Dama yaya bari an yi abin." Suka kwashe da dariya. Ita ma kuma ta ce, "Wallahi ba na son iskancinku, za ku fara ku?" Suka sake saka dariya kafin Hauwa ta ce, "Bari na je na kawo mana abinci. Kar Sadiq ya zo ya ce na bar mishi amarya da yunwa." Ta faɗa a cikin zolayarta. Ta wuce ta kawo musu abinci suka ci suka ƙoshi. Ƙarfe 5 daidai Sadiq ya kira Khadija ya ce ta kwatanta mishi gidan. Tana mishi kuwa cikin 'yan mintuna ya ƙaraso. Su Hauwa suka rako ta sai zolayarta suke yi. Suna tafi a hanya babu wanda ya ce wa wani ƙala har suka isa gida. Da sauri Khadija ta yi ƙoƙarin buɗe mota za ta fita sai ta ji a kulle. Juyowa ta yi ta kalle shi ya ce mata, "Fita mana." Sun koyar da kai ta yi bata ce komai ba. Ya ce mata, "Juyo ki kalle ni." Da ƙyar ta iya ɗaga kai ta kalle shi ya ce, "Ina son ki faɗa min tsakani da Allah, kina so na?" Dam ta ji gabanta ya faɗi, kasa cewa komai ta ya sake magana, "Ina magana kin yi shiru. Ko Umma bata yi miki bayani ba ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Eh, ta yi min." "To ina sauraron ki, ki faɗa min gaskiya, kar ki ji kunya ki cuci kanki. Idan ba kya so na ki faɗa min, ni na san yadda zan yi da Umma." Rufe fuskar ta ta yi da hannunta ta ce, "Ina son ka yaya." Shi ma lumshe idonsa ya buɗe, wani daɗi ya ji ya ratsa shi da ya ji abin da ta faɗa. Shi ma ya ji wani son ta ya ratsa shi, bai san sanda ya ce, "Ina son ki Khadija." Kunya ce ta lulluɓe ta ta ce, "Yaya, fitsari nake ji, buɗe min in fita." Sai da ya kwaikwayi maganar ta sannan ya buɗe mata ta fita da gudu, shi kuma ya dinga yi mata dariya. Cikin 'yan watanni aka ɗaura auren Sadiq da Khadija, 'yan uwansu na Bauchi gaba ɗaya sun hallara. Amarya Khadija kuwa ta yi kyau hatta gaji da kyau. Dina biyu ma aka yi, ƙawayenta su Hauwa, Sadiya, Bili, Amsi, Finki, Fatima da su Maman Jiniyo sun yi mata kara ba ɗan kaɗan ba. Don tun da aka fara bikin suna hidima. Ranar da za a kai amarya gidanta ta yi kuka kamar ranta zai fita. Don jikin Umma ta maƙale tana, "Umma na, babu abin da zan ce da ke. Sai Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Kin yi min duk abin da ya kamata uwa ta yi wa ɗiyarta."
Umma, Allah ya saka miki da gidan aljanna, Allah ya biya ki Umma. Zan yi kewarki. Ita ma Umma kuka take, ta ce, Khadija, Allah ya yi miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya ke da mijinki. Ya ji kan iyayenki, kin yi min ladabi kin bi ni, ke ma babu abin da zan ce da ke sai fatan alkhairi. Allah ya sa ki shiga gidan mijinki a sa'a. Da ƙyar aka raba su aka kai Khadija cikin mota sai faman kuka take. Su Hauwa da Sadi Baby sai rarrashinta suke yi. Faɗar tsaruwar gidan ma ɓata baki ne don Sadiq sabon gini ya yi irin tsarin ginin Turawa a Nasarawa GRA. A cewarsa sabuwar amarya, sabon gida, sabuwar rayuwa. Dangin mahaifiyar Khadija da dangin mahaifinsu sai jinjina wa Umma suke yi don ko ‘yar da ta haifa iya abin da za ta yi mata kenan. Kowa ya watse saura su Hauwa da su Sadi Baby don sun ce sai sun siyi baki za su tafi. Ango Sadiq ya zo da abokansa, bayan an siyi baki ne suka yi shirin tafiya. Khadija ta riƙo Hauwa gam tana kar ta tafi. Da ƙyar aka samu ta sake ta tana kuka. Hauwa ta bi kunnenta ta raɗa mata, na san abin da kike tsoro, ki yi haƙuri. Gobe zan dawo. Suka wuce suka bar amarya da angonta. A ɓangaren Bintu kuwa tun ranar da Sadiq ya sake ta suka koma gida. Ta ringa hauka tuburan, komai ta samu ta jefa wa hajiyarta. Har ta fasa mata ido ɗaya, hajiya ta sha kuka. Ta shiga gidan maƙotansu neman taimako, kowa ya ƙi saurarenta. Haka ta haƙura sai ta tuna da ‘yarta Shamsiya, ta cire kunya ta je gidanta. Ta gaya mata komai, ta ji tausayinta sosai, ta ce za ta taimaka su kai Bintu gidan mahaukata. Hajiya ta yi godiya da neman gafara ta ce ba komai. Tana komawa gida ta iske Bintu ta yi kashi ta zauna tana ci kamar abinci. Da sauri Hajiya ta nufi inda take. Ta ɗauki taɓarya da ke gefenta ta buga mata, a nan take Hajiya ta faɗi ta ce gagarin kunan. Bintu kuwa ta hau kanta da duka har sai da ta gaji ta koma gefe tana dariya. Shamsiya kuwa ko da mijinta ya dawo ta sanar da shi halin da suke ciki. Ya ce ba su ga ta zama ba, suka tashi suka nufi gidan. Tun daga ƙofa suke jin wani irin wari, suna shiga suka tarar da gawar Hajiya. Ga Binta a gefe sai hauka take. Kuka Shamsiya ta saka tana inna lillahi, shi kenan ta kashe ta. Haƙuri mijinta ya dinga bata, suka sanar da jama'a aka yi wa Hajiya sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Ita kuma Bintu suka miƙa ta gidan mahaukata, gari ya ɗauka Bintu ta haukace ta kashe babarta. Gani ga wani dai ya ishi wani tsoron Allah. Ita kuma Hajiya Turai da nata asirin ya tashi tonuwa, ‘yan fashi ne suka shigo gidan mijinta ya yi tafiya ta kawo kwartanta. Suka buƙaci kuɗi sai da suka karɓe mata gwalagwalanta kaf suka saita bindiga suka harbe mata ƙafafunta biyun. Mijinta ya dawo ya ji labari, shi ma da taimakon addu'a asirin da ta yi ya karye. Ya danƙara mata saki uku ta koma gidansu da ciwon ƙafa har tsutsa take yi, sai da ta cuya ta gane Allah da girma yake sannan ta mutu. Ko da Saratu ta ji labarin abin da ya faru da su ta yi wa Allah godiya da ya so ta da rahamarsa tun wuri don ita yanzu suna zaman lafiya da mijinta. Shi ma Small Daddy wata ya samu ta gama jami'arta ya aure ta suna zaune lafiya. A ɓangaren su Khadija amarya kuwa shakuwa da soyayya ce mai ƙarfi ta sake shiga tsakaninsu. Nan da nan Sadiq yake tayi da ita kamar ƙwai. Shekara ɗaya da aure ta haifo jaririnta Santalele mai kama da Sadiq. Ya ci sunan baban Sadiq Sunusi. Suna kiran shi da Sultan, rayuwa dai ta sauya wa Sadiq. Jinsa yake kamar sabon mutum sai yanzu ya san ya yi aure. Farin cikinsa ummansa Khadija sai ɗansu Sultan. Alhamdulillah ala kulli halin, dukan yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, yau kuma mun kammala shi lafiya. Allah ina roƙonka ka yafe mana duk wani laifi da muka aikata a cikin wannan littafi. Ka sa waɗanda suke sauraro su fahimci saƙon da yake isarwa. Ka ba mu ikon amfani da shi. Ina miƙa godiya da dukkan masoya baki ɗaya.